A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A yau liman ya yi huɗuba ne akan halitta ta farko, ita ce ta Sayyidina Adam da Nana Hauwa, lokacin da ya ce da su: wa ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna wa kula min haythu shi'tuma wa la taqrabu hadhihi shajarata fatakuna minaz zalimin. Wayannan ayoyi har zuwa wajen ƙarshen su a cikin Suratul A'raf. Wato Allah ya yi musu umarni da su rayu a cikin aljanna, su ci su sha, amma ya ware bishiya ƙwaya ɗaya, ita kaɗai ce kar su kusance ta. In sun yi haka za su zama cikin azzalumai. Amma kuma shaiɗan ya yi dabara, ya zo ya ruɗar da su, ya ce da su ai abin da ya sa Allah ya hana ku ku ci wannan 'yar bishiya sai don kada ku zama sarakuna ko kuma kar ku tabbata a rayuwa. Su kuma suka ruɗu, saboda har rantsuwa ya yi musu, ya ce shi wallahi nasiha yake musu su ci saboda su samu wannan mulki, kuma wannan mulki ya tabbata kamar yadda su ma za su tabbata. Sai suka ruɗu, suka ci wannan 'yar bishiya, suka saɓa ubangijinsu, kuma wannan ya haifar da al'aurarsu ta bayyana. Da haka liman yake nuna a cikin mutane akwai waɗanda suke zuwa su ruɗe ka ba da gaskiya ba, su nuna maka su nasiha suke maka, su masu gaskiya ne, su masu tausaya maka ne, su masu taimaka maka ne. To liman ya ce ka zamanto mai hankali, mai tunani, ka zama mai ilimi, mai aiki da iliminka da hankalinka da basirarka da Ubangiji ya maka, domin ka iya tantance tsakanin gaskiya da kuma ɓata, saboda ka samu tsira. Kamar yadda Annabi Adam wato bai yi hakan ba, ya kuma ruɗu ya saɓa Allah. Allah Ubangiji ya ce suna cin 'yar bishiya sai suka zama tsirara, suka zama tsirara. Kamar haka idan ma ɗan adam shi ma ya saɓa wa Allah, haka shi ma Ubangiji subhanahu wataala zai masa tsindir, ya zama ba shi da mutunci, ba shi da girma. Bayan da yana da kusanci da Allah, ya nisanci Ubangiji saboda ya sa Allah ya yi fushi da shi. Bayan da yana komawa zuwa ga Allah ya samu abin da zai ɗebe masa kewa, yanzu sai ya shiga bituwa, yana hauma hauma, yana ta nema neman abin da zai kama, kuma ba zai samu ba. Kamar yadda su Annabi Adam tufafinsu suka cire daga jikinsu, suka gansu tsirara, sai suka ringa neman abin da za su rufe wannan tsiraicin nasu, sai ganyen bishiya suka samu suka rufe. To da me za su ji? Da riƙe ganyen bishiya ko kuwa kuma iya ina ganyen bishiya zai rufe musu a jikinsu? To wannan shine abin da liman yake nuna mana. Amma kuma liman ya daɗa nuna mana cewa duk da cewa ɗan adam daman shi ajizi ne, Allah bai halicce shi wato yana da ikon ya hana kansa saɓo ba lallai da lallai. Amma kuma duk da haka Allah ya buɗe ƙofofi na tuba a koyaushe. Idan ɗan adam ya san ya yi laifi, ya dawo ya tuba ga Allah, ya nuna nadama da niyyar ba zai kuma sake wannan laifi da ya aikata ba, Allah subhanahu wa ta'ala zai daɗa yafe masa kuma ya kusantar da shi zuwa gare shi. Kamar haka Allah ya koya wa Annabi Adam, ya ce fatalaqa Adam min rabbi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Allah ya nakaltar wa da Annabi Adam wa'insu kalmomi na tuba, ya karanta su, saboda Allah ya ce shi mai yawan gafara ne, mai yawan jin ƙai. Tunda Annabi Adam da kansa sun faɗa sun ce inna na zalamna anfusana fa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Suka ce haƙiƙa mun zalunci kanmu ya Allah, tunda ka ce kar mu kusanci bishiya, in muka kusance ta mun yi zalunci, to ko mun koyi zaluncin. Suka faɗa suka ce kuma in baka gafarta mana ba, ka ji kanmu, za mu zama daga cikin asararru, saboda ba wanda zai ji kanmu in ba kai ba ya Allah. Don haka muna roƙonka ka ji kanmu. To da wannan Allah ya ce summa wa asa Adam rabbuhu fagawa. Allah ya ce Annabi Adam ya saba ubangijinsa kuma ya ɓata. A nan Allah bai haɗa da Nana Hauwa ba, saboda Annabi Adam shine babba a kanta, shine ya kamata da ya yi amfani da hankalinsa ya fahimci abin da shaiɗan ke faɗa kuma ya tuna, saboda shi lokacin da Allah ya halicce shi ya sa shaiɗan ya masa sujada, ita ba ta nan, amma shi ya sani kuma ya san tun da shaiɗan Allah ya girmama shi ya ce su yi masa sujada ya ki, ai ku ba shi da wani maƙiyi da ya kamata ya riƙa a matsayinsa sama da wa, sama da shaiɗan wanda ya masa baƙin ciki, ya masa hassada ƙiri-ƙiri, amma duk ya manta da wannan ƙiyayyar. Shi yasa Allah ya zarge shi kaɗai, ba bai haɗa shi da Nana Hauwa ba. Ya ce amma me summa tabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Amma duk da haka da ya tuba ya yi nadama, Allah sai ya daɗa kusantar da shi zuwa gare shi, kuma sannan ya karɓi tubansa, sannan kuma ya shiryar da shi zuwa ga tafarki na gari. Sai dai kawai bayan ya yi masa wannan ya ce to sakamakon ku dai za ku fita daga cikin gidan aljanna ne, saboda ba mamaki in an kuma cewa da su ma kar su kusanci bishiyar nan, shaiɗan zai iya sanin yadda ya saka su suka kusance ta. Shi yasa kar ka yi laifi sau ɗaya, domin idan ka yi za ka iya sakewa. Allah ya kyauta.